Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 60 na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kwana 2 da yin haka na samu uncle a ɗaki yana shirin fita, nake cewa ina son zuwa gidan Anta Aisha. Kamar ba zai yi magana ba, sai can ya ce, "Na fi faɗa miki ba na son yawo a rayuwata. Na fi son kullum ganki a gida." Na ce, "Don Allah uncle ka yi haƙuri, ba daɗewa za mu yi ba." Ko shi dan mun yi waya da ita ne ta ce yaran ta biyu ba lafiya. Ya ce, "Sai ki shirya in sauke ku, in zan fita nima in duba yaran. Daga can sai in wuce." Na ji daɗin hakan don dama tana ƙorafin bai taɓa zuwa gidanta ba. Mun isa gidan aka yi mana iso, mun sami mai gidanta da kishiyarta za su fita a lokacin. Muka gaisa da su. Mijin nata yana ta faman kame kame, da gani bai da gaskiya. Nan suka fice suka bar mu da ita. Mun ga yaran ba su da lafiya. Yake tambayar ta ko an kai su asibiti, ta ce baban nasu ya siyo musu magani dai. Ya ce bai da kuɗin kai su asibiti. Sai na ga ya taɓe baki kawai. Yana bin gidan da kallo. Bai daɗe ba ya ce shi zai tafi, zai dawo ƙarfe 4 ya ɗauke mu. Na ji daɗi sosai. Da zai fita ya kira Aisha suka fita tare. Ta dawo tana murna tana faɗin, "Yau magana Hajiya ta tabbata, yau yayi ne a gidana Safiya." Murmushi ne na ce, "Albarkacin yaranki ne ya kawo shi." Ta ce, "A'a, albarkacin ki dai. Gashi har da zama gidana yau Safiya. Suleiman ne ya zo gidana, abinda kullum gidan nan a cikin gori ake yi min." Nan dai ta shiga bani labarin, dan ta tura Zara ta mana girki, hakan yasa ta samu damar sakewa tana bani labarin halin da take ciki a gidan. Na fahimci abubuwa da dama a tare da ita, sai dai ban ce komai ba, banda haƙuri da na bata. Ta fitar da kuɗi masu yawa ta nuna min, wai Uncle Suleiman ne ya bata ta kai yara asibiti. Na ce, "Kin ga ko, sai ki kai su don a san halin da suke ciki." Ta ce, "Ai gobe insha Allahu zan kai su." Nan dai muka wuni tana cikin farin ciki sosai. Ya da ya kwashe mu muka tafi, tana ta mishi godiya. Mun ɗauki hanya ne na ji ya nisa tare da faɗin, "Me kika fahimta a zaman Aisha a gida?" Na ce, "Bari mu sauka uncle, akwai magana." Sai ya ɗan kalli Zara da ke baya zaune ya yi tsaki. Har muka kai gida ba wanda ya magana a cikin mu. Sai da muka yi sallar isha'i muka dawo falo, da na ɗauko mai magana Aisha ɗin. Ya ce tun farko sai da na faɗa musu ba mutumin kirki ba ne, suka ƙi ji. A lokacin yana sakan musu kuɗi sun ɗauka mutumin ƙwarai ne. Ni ko tun tasowar mu da shi na san ɗan ƙarya ne sosai. Na ce, "Uncle, yanzu tun da har akwai haihuwa har uku a tsakanin su, sai a bi ta wata hanya a taimaka mata, ko ma su dukan su ɗin, ta hanyar sama musu sana'a da za su dogara da shi da yaransu, don na fahimci tana cikin wani hali a gidan. Dan baka ga ɓangaren kishiyarta ba. Wallahi amma ita nata kamar na wata tsohuwa can." Tsaki ya ce, "Ko an bata wannan mugun mijin ai ba zai bar mata ba." Na ce, "Uncle, a dai taimaka mata ɗin yafi, don gorin da suke mata a kanka." Ya ce, "Gori kuma? Shi har yana da bakin da zai mun gori a kai, wanda kullum yana ofis ɗina da buƙatar shi?" Na ce, "Kaga shi yake moraka ko, amma ita bata san ana yi ba." Ya ce, "Zan kira Aisha ɗin idan yaranta sun ji sauƙi, a san abin da za a yi mata." Na ce, "Uncle, mun gode wallahi sosai." Kallo na ya ce, "Wai ki ina kika koyi wannan godiyar taki haka? Tun baki ga abin da zan yi musu ba amma kike zaba godiya." Na ce, "Ko me za ka yi, in dai ka gyara mata wurin zamanta, ka bata abin da kuɗi zai dinga shigo mata, ai ka ga bai mata komai." Ya ce, "Ai ido na saka musu daga su har Hajiyan, dan na ga gudun ruwansu." Na ce, "Uncle, ai ka yi kuskure. Idan ba sa jin daɗi, ai kai duniya za ta zaga." Nan dai ni ta kawo mishi misalai iri-iri yana saurare na, bai yi magana ba, na san dai ya gamsu da bayani na. Ya ce, "Wake idan da kin yi karatu mai zurfi, wallahi ba wanda zai iya da ke, ni ma sai kin fi ƙarfi na." Na ce, "Idan me ba za ka iya da ni ba? Ai in dai ta fannin aure ne da kuma shugabanci, ai namiji shine babba, za ka iya da ni."
Kamar yadda Yaya Sa'adu ya faɗa hakan ce ta faru, sun yi ƙaura daga Kalaba zuwa Abuja da iyalan shi, inda suka taho da 'yar uwar Samira da mijinta ya rasu za ta kwana 2. Sai bayan kwana 2 suka zo gidanmu, domin ba mu da wani nisa sosai da su.
Ban san da zuwan su ba, sai kawai Zara ce ta shigo ɗaki ta ce na yi baki. Na zata ma ko su uwa ne suka dawo, amma kuma sai na tunanin me zai kawo su. In dai ba rashin zuciya ba yanda aka kwasa da su. Domin yadda ya nuna ma bai gane su ba, wanda ya yi hakan ne don baki ɗaya su raina kansu, domin zuwan su gidan ba alkhairi ba ne. Fitowa ta ne muka yi arba da su, na ce la bakin Kalaba ku ne a gidan namu. Babu sanarwa sai zuwa haka. Samira ce ta ce mun hutar da ke aiki, aiki amarya ce ba sai an matsa miki ba. Nan muka zauna ina miƙawa ‘yar uwata hannu ta zo, yarinyar ta maƙe hannu ta ki zuwa. Gaisawa muka ina tambaye su mutanen gida da sauran ‘yan uwa. Tare da faɗin na ɗauka za ku zo da momi ne. Ta ce mun so mu zo da ita ko don azumi da ke tafe, amma ta ƙi, ta ce daga baya za ta biyo mu sai ta shirya. Na ce kai momi har wani shiri za ta yi kuma maimakon kawai ta biyo ku? Samira ce ta ce Safiya kin ga ko inda kika canja? Na ce kai Samira abinda kuma zaki ce kenan. Ta ce Allah da gaske nake, baki ga yadda kika canja ba kamar ba Safiyan yaya Sa'adu ba. Dariya muka kwashe da shi gabaki ɗaya. Gabaki ɗayan mu a falon nace aikin uncle ne domin yana kula da ni sosai. Ta ce ai kwa gashi na aure ya karɓe ki. Murmushi na yi na jin daɗin yadda take yaba ni. Sabuwar mai aikin mu 'yar ƙabilar Yarbawa ita na kirawo domin ta zo ta kawo musu abinci da abin sha. Samira ce ta dakatar da ni da cewa wallahi a ƙoshe muke, domin sai da suka gama cin abinci suka fito, sai dai zuwa anjima. Gabaki ɗaya Samira sai yabona take yi yanda ta ga na canja. Ni kuwa sai murmushi nake mata kamar irin mun yi shekara ba mu haɗu ba yanda take yabawa. Nan dai muka zauna muna ta hirar duniya har muka shiga hirar gidan su Yaya Sa'adu. Take faɗa min kwanaki sun tafi gida gogo sun samu jikin Yaya Ahmad ya yi tsanani. Yana kwance yana jinya a gida. Allah ya bashi lafiya na ce da ita. Dan da ba dan ɗan uwana ba ne da Allah ya isa zan ce da ta ban labarin shi. Amma ko ban ji Allah ya isa ba na san Allah zai saka min cin amanar da suka yi mini na zumunci. Murmushi na ina tambayar ta wai Sabiu fa ko sun yi aure ne yanzu? Ta ce ke dai bari, Sadiya ce kaɗai a gida, wai ta Habiban ta tare gidan wani saurayinta. Sadiyan ce ta bugo waya kwanaki tana faɗa ma yayin, ya ce zai zo, ya ce zai zo har muka taho kuma bai je ba. Ko ta dawo gida ban sani ba. Sadiya ɗin ai da ta ce wai za ta biyo mu ta dawo nan, shine ya ƙi yarda. Ya ce ta zauna ta kula da mahaifiyarta dan yanzu ba wani ƙarfi ne gare ta ba. Ni fa Safiya ba wani shiri nake yi da mutanen nan ba. Tun zuwan da ne na farko uwar da Habiba ke cewa wai ya auro musu kwatakwalin Ghana. Na ce la wai kwatakwalin Ghana. Ta ce wallahi haka suka ce. Suka zage ni uwa da uba, suka yi mana rashin mutunci. To ni shi yasa kwata-kwata ba na shiri da su.
Dariya ne kawai ina tunanin rayuwar baya irin cin fuskar da su Gwaggo da Habiba suke min. Sadiya ce kaɗai mai kula na garin da ban san kowa ba. Sai kuma sauran mazan biyu yanzu duk sun kama gabansu. Kowa ya watse. Dama haihuwar bariki kenan. Mun daɗe muna hira sai dai mu tashi mu je mu sallah mu dawo. Muka dawo muka ci abinci tare muka gyara gidan tsaf. Lokacin Yaya Sa'adu ya zo da yamma ya kwashe su. Kafin su tafi mun dan tsaya da Yaya Sa'adu mun yi magana akan matsalar Sa'adatu. Inda na ce kafin ya wuce su biyo ta waje na tukunna. Muka yi sallama suka tafi. Lokacin shi ma mai gidan ya dawo daga wurin aiki. Ya same su a wajen suka yi sallama. Muntsini na yayi a gefen kafata. Na juyo da sauri. Ya ce yau dan kin ga yan uwanki shine ko dan oyoyin da aka saba yi min ba zan samu ba. Ka yi haƙuri yallaɓai, ka san dan uwa da daɗi wallahi. Riƙo min hannu ya muka shiga ciki yana faɗin tafiyar mu fa tana matsowa. Na haka nake son mu je a miki passport ɗinki. Na ji daɗi sosai na ce uncle ashe da gaske kake yi. Yana mun kai ya ce da kin ɗauka wasa nake yi. Ba za mu dawo ba sai mun tsaya umara domin watan azumin da zai kama. Dan ni bana azumi a ƙasar nan, a can Saudiya nake azumi na. Don haka nake son mu samu lokaci mu yi list ɗin mutanen da za a taimakawa. Nisawa ne lokacin da muka iso wurin kujerun falon. Na zauna sama har lokacin bai saka min hannu ba. Na ce uncle dama akan maganar sa Aisha ne har yanzu na ji shiru akan zancen. Shine nake maka tuni. Na faɗa tare da sunkuyar da kaina ƙasa. Tallafo haɓa ta yi yana faɗin ban manta ba, akwai abin da nake shiryawa a kansu su ukun duka har ma da sauran Amma da sauran 'ya'yan nasu. Sai dai da farko tun da kin matsa, sai ku shiga da ita Ni'ima House Decoration, ku zaɓi abin da ya dace da ita, sai a gyara mata a ɓangaren nata. Ni inda mijin zai yarda ma, sai in bata a gida wanda za ta zauna daga ita sai yaranta kawai. Daɗin maganar shi na ji kamar 'yar uwata aka yi wa haka. Na tashi ina tsalle na rungume shi domin na ji daɗi sosai abin da ya ce. Murmushi ya sauke yana cewa, "Ashe da kin iya nokewa kike yi. Yanzu da ne maganar masoyi ki gani an bani ba tare da na nema ba." Nan dai muka zauna har lokacin sallah ya muka miƙe zuwa sallah, ina mai jin daɗi sosai a raina. Bayan na yarda da sallah ne na ja wayata da ke zaune a caji ina kiran Aisha. Ta ɗauka tana faɗin, "Matar yaya, ɗazun fa nake magana ki a raina. Na ce na zama 'ya halas kenan. Kin san an ce ɗan halas ya ki ambato." Dariya tai, na ce, "Kin san me?" Ta ce, "A'a matar yaya, sai kin faɗa." Nan dai na kora mata albishir ɗin da ya mata akan gyaran wurinta da kuma zancen mijinta, ko zai yarda a bata wurin zama ta zauna daga ita sai yaranta kawai. Cikin sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi ya yi min da ya yi min haka da ya kyauta min wallahi. Ni ko bai yarda da komawa ta ba wani wajen zama, to wallahi in ya gyara min waje na ji daɗi." Na ce, "Ki dai lallaba shi ko zai yarda da hakan." Ta ce, "Wallahi ba wanda ya san halin da nake ciki a gidan nan ne. Da yayi ba zai faɗa haka ba. Daga mai gidan har abokiyar zaman na, haƙuri kawai nake yi a zaman mu. Dan dai kada in koma gida ne a yi min dariya da kuma yara da suke samun karatu a nan." Shigowar shi ɗakin nawa ne ya katse mana hirar da muke yi. Ya zauna yake tambaya ta da wa muke waya ne tun ɗazun. Na ce Anta Aisha ce. Dan nake faɗa mishi halin da take fuskanta a gida har na gama bai yi magana ba. Dama kuma ban tsammaci zai yi magana ba. Tunda dai ya bani lokaci wajen sauraro shikenan. Da safe Aisha sammako ta yi domin ta same shi a gidan. Nan na ba su wuri suka gefe da ɗan uwanta. Ƙarshe dai ya fita, na shigo na samu tana share hawaye. Ruwa na koma na ɗauko mata na kawo mata, ina faɗin ta sha ko za ta ji sanyin da ko za ta ji sanyi a cikin zuciyarta. Ko bata karya ba ne, na kirawo mai aiki na ce ta haɗa musu breakfast a dining. Sai da ta ci ta koshi har yaran. Na ce, "Anta Aisha, ki yi haƙuri don Allah, komai na duniya mai wucewa ne ga bawa." Ta ce, "Matar yaya, ban san abin da ya sa ya kasa fahimta ta ba. Har yanzu maganar shi guda ko da yaushe akan mijina. Ni ma inda na san hakan tun farko ai da ban aure shi ba." Haƙuri nake bata ina faɗin, "Ki shirya, direba zai dawo ya kai mu mu duba kayan yanzu." Na juya wurin yaranta ina tambayar su ko sun koshi. Kada kai suka yi alamun sun koshi din. Na ce, "To ku tashi ku tafi wurin Anti Zara, tana ɗakinta, ku yi mata hira." Sai lokacin take cewa, "Zara na gidan nan ne?" Na ce, "Tana nan, tana ɗakinta ne, bata fito ba ne." Sai bayan fitar yaran ne na samu magana da ita, inda muka yi magana na fahimta nake ƙara bata haƙuri. Ta daina bari yaran suna jin damuwarta da mijinta a koda yaushe. A ƙarshe dai direba ya zo muka fita daga gidan bayan na rufe ko'ina na gidan. Mai aiki kawai muka bari a gidan tana aikinta. Mun tafi wurin mun kuma duba, suna da kaya sosai a wurin, mun zaɓi mai kyau cikin mafi tsada da daraja. Har labulen da za a saka mun zaɓa. Bayan mun gama muka kira shi muka yi mai bayani. Ya ce mu bashi shugaban gurin su yi magana da shi. In na bashi matar suka yi magana, ta faɗa mai kuɗin kayan. Dan kayan kusan miliyan 1.500, ya ce ta bashi akawun ɗinsu. Mun dawo gida a gajiye. Domin kuwa mun gaji da zagayen da muka yi. A ƙarshe a falo muka zube, duk mun kaso gajiya tare da mu. Mai aiki ce ta kawo mana ruwa da abin sha. Muka ɗan sha kafin kuma muka ci abinci muka tafi sallah. Aisha ganin abin take yi kamar a mafarki sai magana take yi. Duk zaman da muka yi ɗaki na buɗe mata don ta shiga da yaranta su huta a ciki, inda ni ma na wuce nawa ɗakin domin a can na yi sallah, ita ma na fatta domin ta ji daɗin yi tare da yaranta. Bayan na idar da sallar ne nake tunani lamarin uncle da yan uwan shi, na rasa gane meye matsalar shi da su. Gashi ni yana yi wa na yan uwan dukkan abin da ya dace ba tare da jin ƙyashin komai ba a ran shi. Amma nasa kafin ya musu sai ya ja musu rai. Ko ma me wata rana tunda ina cikin su zan ji ko ma meye matsalar da inda matsalar ta fara faruwa. Ita kuwa Aisha tana shiga ɗakin da na buɗe musu wanda yake gyara komai akwai a cikin shi. Wayarta ta ɗauko a cikin jakarta inda ta kira mahaifiyarta. Bayan sun gaisa take cewa, "Hajiya, magana ki ta fara tabbata.
Yau yaya ya sa mun fita da matar shi mun je na zaɓi kayan ɗakin da nake so a wani shago. Nan dai take faɗa mata duk yanda aka yi a wurin da kuma faɗan da ya mata kafin ya fita. Murmushi mahaifiyar ta ce, kamar yadda nake faɗa muku, wannan yarinyar za ta zame mana alheri a cikin mu. Sannan a hankali za mu samu ta canja mana shi. Amma fa sai kin bi ta a sannu, komai zai daidaita. A hankali ta ce, ƙwarai Hajiya, ai na ga alamun hakan. Tun yanzu gashi yaya har da zuwa gidana ta dalilin ta. Nan take faɗa mata son canza mata wurin zama da yake sanyi, ma'ana ya raba musu gida da kishiyarta. Wannan maganar mahaifiyar ta ji daɗin shi sosai, inda take cewa Allah ya sa Aisha, su kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Ki bar shi da mijin naki, ai kar ta san karni. Shi ya san ta inda zai fito mishi da magana a tsakaninsa har ya yarda da magana a sauƙaƙe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.